Abin da yake ƙara bani mamaki jama'a, duk inda muka je.
Kai. Ya
Najeriya ta ce wai ka kama mutum kake zaginsa ko ka dake shi ko ka ci mai mutunci.
Da ɗumi-ɗumi an garzaya da G-Fresh asibitin gaggawa. Aisha Humaira ta sa an wulaƙanta gayan da ya zage ta. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine an garzaya da gogon naku G-Fresh Kano State Material jiki dun milik asibiti domin duba lafiyarsa. G-Fresh dai ya yi fama da wasu jahilan cututtuka wanda suka kai ga kwantar da shi a kwanan nan. Sai dai bai bayyana wa jama'a ba sai a karon yanzu, inda ya faifan bidiyo jikinsa ya yi la'asar, inda yake neman jama'a da su taya shi da addu'a domin halin da ya faɗa sai dai addu'a. An gano bidiyon ne dai a shafin nashi na TikTok, inda yake bayyana cewa lalle yanzu abubuwa fa sun ƙi daɗi, domin kuwa jikin nashi lafiya babu, to yana buƙatar addu'an masoya. Lalle G-Fresh dai yanzu babu tsalle-tsalle, babu marke da sauransu. To ma sauraro, kar ku manta, ga nan faifan bidiyon, sai ku gane wa idon ku da G-Fresh ta ɗaure shi, sai ku gane wa idon ku. Amma kafin nan ku danna mana subscribe.
To jama'a, I need your prayer. I need your prayer. I need your prayer. Shine kawai magana. An tashi daga bacci yanzu yanzun nan. Abin da yake ƙara bani mamaki jama'a, duk inda muka je da ake cinikayya sai a ce ai kai celebrity ne, sai a ƙara ma kuɗi a Najeriya. To yanzu dan Allah dan Annabi, mu babu price control a kanmu kenan. Ko zaman asibitin ma an kaji kuɗin da aka yanka mun ba kamar kuɗin da ake yanka wa kowa ba. Ko siyayya maka je yi guri sai a ce, sai a shuna ka a ce ai celebrity ne, sai ga an ninka ma kuɗin so shida ko so bakwai, sai a ce ka biya. Daga an ga irin mu mun zo siyan abu wannan asibitin, mai asibitin gaba ɗaya ma da ya gani shi kawai ya kaman ya ga kuɗi.
Murna ya fara yi.
Ya fa su suna mantawa da cewar a'a, wai wannan celebrity namu na yan arewa, mu celebrity mu na arewa ba standard celebrity bane na irin Turai da ake biyan su yanda ya kamata, ake biyan su billion of dollar. Mu ba irin wannan celebrity bane. Mu bakin ciki ma ake nema a kashe mu da shi. Mu wani lokacin dan naman da muke ci ma haushi ake ji. Shine maganan gaskiya. Kuma celebrity a arewa, celebrity iri na, ba ma ni ba, koma waye, duk wani top celebrity babba mai ji da kanshi, ba wanda yake biyan shi kuɗi. Dan tallika ne kawai da ake bashi da wasu fans ɗin shi, da kuma in sun ga dama su maka kyauta, in sun ga dama su maka kyauta. Yawwa, akwai wanda kawai masu kuɗin maganin masu kuɗi suke mana. Shine wani irin bala'i ne, ni ba ta gano da abu ba ne. To mai kuɗin ma yana ganin ni mai kuɗi ne, to ta yaya zai bani kuɗi? Ni kuma shi kuma in ka tambaye ka ce mai ina na samu kuɗin, zai ce ma bai sani ba. Da Allah a dinga mana adalci, dan Allah. Celebrity to the top. Ba wai rufin asirin ne babu ba, amma abin dai da mamaki kawai duk inda nake, ni fa duk inda nake, ni fa ban ga inda nake shiga in shiga guri ɗaya ba a cewa yau ba a san ni ba a gurin. Duk inda na shiga sai in ga kowa ya san ni, duk inda na shiga kowa ya san ni, duk inda na shiga kowa ya san ni. Har cikin tsofaffi masu sai da rama, tun da na shiga cikin tsofaffi 'yan dausara masu sai da rama da kuli-kuli, su ma sun san ni, sun ce jiki din madara. To dan Allah me ya rage? Kai, la ilaha illallah
Asibitin nan dai murna yake da ganin mu.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine Aisha Humaira ta sa an wulaƙanta wani gaye wanda ya zage ta a shafukan sada zumunta. Aisha Humaira dai ta kasance ɗaya daga cikin masu tafiyar tatin-tatin na Rarara siyasa APC, wanda a halin yanzu dai ita ce ta gaban goshi na Rarara, tunda Rarara da ya fara canja shekan waƙan siyasa zuwa waƙoƙin 'yan mata, Aisha ya fara waƙewa. To sai dai kuma an ga wani faifan bidiyo da ya ta yawo a shafukan sada zumunta na wani gaye a shafukan sada zumuntan da yake ikirarin cewa yana neman afuwar Aisha Humaira da ta yafe masa kan zaginta da ya yi da cin mutunci. An dai ga wannan yaro ne a ofishin 'yan sanda na jihar Kano domin amsa kwairi, wato amsa tambayoyin abun da ya aikata. To masu sauraro, sai dai kuma Jama'a da dama sun yi ta cece kuce kan wannan abu, inda mutane suke ganin bai dace Aisha Humaira ta dinga wulaƙanta mutane haka ba. Amma dai koma menene, ga nan faifan bidiyon, sai ku gane wa idon ku yadda abun ya kasance. Amma kafin nan, ku danna mana subscribe.
Kai, ya sunanka? Yau za ka ci ubanka, mun kama ka yi.
Mansur Fulani.
Eh?
Mansur Fulani.
Mansur Fulani. Kai ne wanda ka kira Aisha Humaira?
Eh, ni na kira ta.
Har sau nawa?
So uku ne na kira ta, bata daga ba, sai na ƙara kiran ta, sai ta kira.
Kai ne ka buɗe pejin?
Assalamu alaikum. Gaskiya irin wayannan abubuwa da ake yi baya kamata, bai cancanta ba. Domin wani ya kawo ƙara, ko don yana da kuɗi, ko don ya fi ka kusanci ga ma'aikata, a ce an kamo mai laifi. Ɗan sanda in ba sulhu zai yi ba, to ya bi wa ɗaya haƙƙinsa, ya gama bincikensa, ya kai shi ga kotu. Amma bai kamata a ce ka kamo mai laifi, ba kashe wani ba, ba wani soka ba, kana zaginsa, kana ci mai mutunci kawai domin kai ka gyara miyarka. Da yawa abin da yake sawa ake zagin 'yan sandan Najeriya kenan, ko ba haka ba? Irin wannan, kar ka ga dan ka sa kaki ka ga kai ka fi kowa, za ka iya kama kowa ka ci mai mutunci ko ka mene. Duk ba haka tsarin doka. Ya kamata a ce manyan 'yan sanda su fito suke nuna na ƙasansu, suke ƙara bawa na ƙasansu training, ko ba haka ba? Babu inda dokar Najeriya ta ce wai ka kama mutum kake zaginsa ko ka dake shi ko ka ci mai mutunci. A'a, ka kama shi ya yi laifi, ka gama bincikarsa akan laifin da ya yi, ka kai shi gaba kotu, kotu ta yi masa hukunci. Amma don ka kama mai laifi, bai kamata a ce kana zaginsa, kana ci mai mutunci ba, domin wanda ka kamo a gabansa ya ji daɗi ko ya maka kyauta ko ya wannan. Wannan ba tsari ba ne. Abin da yasa ko da yaushe kenan a ƙasar mu muke ƙara samun lalacewa harkar tsaro. Dole wanda ya fi kowa muhimmanci a cikin al'umma shine ɗan sanda. Don ko soja bai kai ɗan sanda muhimmanci a cikin al'umma ba. Saboda idan ba ɗan sanda, komai zai taɓarɓare. In na fi ƙarfin wancan, zan ƙwace mai abin da yake da shi, ko in na fi ƙarfinsa zan ci zalinsa, in ci mai mutunci. To, in wani bala'i ya taso, ɗan sanda shine a kusa kafin a ce kowa ya kawo ma ɗauki ɗan sanda. Sai kuma ya zamto ɗan sandan nan in har ba ka da shi, ba zai tsaya akan abinka ba. In kuma duk gaskiyarka, kuma in kana da shi, in baka da shi, duk gaskiyarka, to fa wanda yake da shi shine mai gaskiya. Gaskiya ya kamata a gyara irin wayannan ayyukan. Ba dacewa ba ne, ba tsari ba ne ba, in dai har ana so ƙasar mu ta ci gaba.
Ku jiye mini wannan maganar, in ina da laifi kada ku mun kara, ku gaya mini gaskiya. A comment section za a rubuta in ina da laifi, kada a mun wata kara. So da ni na fi so a gaya min gaskiya kawai. Wani birthday aka gayyace ni yau. In ni ne da laifi, ku gaya min. In su ne da laifi, ku gaya, ku rubuta a comment section saboda su ma su gani. Birthday aka gayyace ni. Kun san irin all these our sisters, our girlfriends, our fans, and suna da samarinsu. Akwai wata wacce ta haɗa birthday. So ni takamaimai ma a cikin fans ɗin ta ban gane wace ce ba. So amma kun san friend to friend to friend. Kawar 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 wance ce, kuma kawar wance ce, kuma G Fresh saurayin wance ne na da, wancan saurayin wancan, abokin wancan, haka aka yi. So an gayyace ni birthday yau. Da aka gayyace ni birthday, na ɗaya dai ba biya na aka yi ba birthday ɗin nan. Kun gane? Wannan zan nuna muku irin ƙarfin rashin gane ma who is a celebrity. Ni ba TikTok, ni tun kafin TikTok I'm a celebrity and I know myself better than expectation. So na an gayyace ni birthday. Kun nuna gida gida ne, eh, na ji. Ban ce a biya ni ko sisi ba. Sai na ce a zo a ɗauke ni. A zo a ɗauke ni ko a turo a ɗauke ni a mutunce. A kai ni, in na gama presentation ɗina da performing ɗina, a dawo da ni. Me laifina? Ban ce ba a ban kuɗi ba. Ban ce a ban kuɗi ba fa. Me laifina a nan? Ban ce a ban kuɗi ba, amma wai motar ma wai ba za ma a turo a ɗauke ni ba. Wai ana nan ana faɗa ma, ana surutu, ana soki burutsu. Wai dan me zan yi haka? Me, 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 waye, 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 ɗaukakan nan da Allah ce, wane ne, wane ne?
Ba haka ake rayuwa ba. You got to respect me for who I am as a celebrity that represent the whole North. Duk duniya, duk inda ka kai ni yana wakilci Bahaushe, wala Turanci ko da Hausa. Wannan birthday ɗin kai, a wannan watan da nake gaya muku, akwai wajen group daga cikin azumi zuwa.
Barka da dawowa. To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labaran namu, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa an garzaya da G-Fresh asibitin gaggawa domin duba lafiyarsa a halin yanzu. Dai G-Fresh jiki ya ƙi daɗi, domin har ya yi faifan bidiyo kan cewa yana neman jama'a da su taya shi addu'a. Kana kun ji cewa Aisha Humaira ta sa an wulaƙanta wani mutumi da ya zage ta a shafukan sada zumunta domin nuna wa duniya cewa fa duk wanda ya taɓa ta ba za ta bari ba. A dai ofishin 'yan sanda aka kama gayan, sannan kuma ya fito ya ba da haƙuri. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.